Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Hikayar Alfijir. Shirin da kan ilmantar tare da nuni cikin nishaɗi daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Muna dai cikin littafin nan ne mai suna Ban So Haka Ba, wanda Rahama Ramalan Zaria ta wallafa. To idan dai masu sauraron mu ba su manta ba, mun tsaya a daidai inda. Hajiya Saude ta saki dariya, sannan ta ce, "Kin ceci iyayenki da kuma kanki, sannan dolenki duk sati kina zuwa kina kwaso kayan wankin namu." Ta fice kamar wata kububuwa. Malam Mu'azu ya saki ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya Allah ka raba mu da mugun ji da kuma mugun gani." Suka amsa da amin. Maman Zankuwa ta kalli ahalinta da suka zauna suka yi jigum-jigum kamar an ce masu za su mutu ko kuma wani ɗaya daga cikinsu. Ku yi haƙuri da tawakkali, sannan ku miƙa lamuranku ga Allah, don ya san da mu, shi zai rufa mana asiri. Kuma ina mana addu'ar Allah ya kawo mana mafita. Allah ya buɗa maka. Wallahi bana jin daɗi ina ganin ka cikin wannan yanayin. Hankali na tashi yake yi. Malam Mu'azu ya kalli mahaifiyarsa da iyalansa cikin yanayin tausayi ya ce, "Haƙiƙa zuciyata na zafi idan na tuna bana amfanar ku da komai. Kuna cikin yunwa, ‘ya'yana ba karatu saboda baƙin talauci. Haƙiƙa ba zan yafe maka ba Alhaji Hashim, da ka zama silar na ƙasata. Kai ne sanadin komai. Idan da ka bar min ƙafata zan tallafi iyalina da ƙarfina da jikina. Yanzu ina zan sami kuɗin haya? Mai gidan haya ya zo ya ce watan gobe ne biyan kuɗi. Don shi baya ɗaga ƙafa, shi yasa yake faɗi tun nesa da ƙofa, don kar ma ya zo a ce babu. In ya kore mu ina za mu? Ni kan ban aje ba, ban ba wani ajiya ba. Kai, wayyo Allah na. Ina ma mutuwa ta riske ni in huta." Ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi da cin ran mai saurare. Karab Inna ta ce, "Subhanallahi malam, bai kyautu kana faɗin haka ba, musulmi na ƙwarai shine mai mai da al'amuran shi ga Allah, mai yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ka yi istighfari maza kafin Allah ya yi fushi da kai. Wannan tamkar saɓo ne ga musulmi na ƙwarai." Yasira ta ce, "Baba wane ne kuma Alhaji Hashimu? Kuma me ya yi maka?" Miftahu ya yi farat ya ce, "Ka faɗa mana ko ni sai in rama maka, wallahi ina da ƙarfi ko Yasira? Ai jiya ma na tare maki faɗa ko?" Tsit suka yi saboda ba amsar tambayar yaran. Bayan sakanni 60, Malam Mu'azu ya ce, "Wallahi a yau ina baƙin cikin na ƙasata, ba don butulci ga Allah ba, sai don halin ƙunci da matsi da na tsinci kaina a yau. Dan da a ce ina da ƙafa ko da ko zan yi don ku ji daɗi, wallahi sai na yi. Ya Allah, ina mai ƙasƙantar da kaina a gare ka. Ina tuba bisa ga kurakuran da ke bisa harshena, ka yafe man ya Gafur." Mufida da tausayin mahaifinta ya kama ta, ta tsage da kuka ta ce, "Baba ina raye ka yi dako? Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Wallahi na gwammace ni in je in yi aikatau don ku ku ji daɗi." A fusace Malam Mu'azu ya ce, "A hirɗinki, kar in kuma jin wannan kalmar a gidan nan, ita ce kalmar da na fi tsanar ji a duniya. Ban lamunta ba kuma ban amince ba ko ba na numfashi, kada hakan ya faru. Shi ne kalma mafi muni a wurina." Ya ci gaba da numfashi kamar wanda ya yi gudu ya gaji. Inna ta tausasa murya ta ce, "Haba malam, ka dai yi tunani a kan maganar Mufida, don abin dubawa ne. Ni a ganina hakan ba abin wani ɗaga hankali ba ne." Shiru Malam Mu'azu ya yi, Maman Zankuwa ta ƙara magana a karo na biyu ta ce, "Ka yi haƙuri ɗana, na san wannan kalmar abin gudu ne gare mu baki ɗaya. Ba ma ga kai kaɗai ba, ga duk wani zuri'ar mu dole mu guji wannan kalma ta aikatau.
Amma ina ga hakan kamar shine mafita. Sai mu duƙufa neman alkhairin kalmar da roƙon kariya daga sharrin kalmar. Malam Mu'azu ya ɗan gyara kishingiɗar da ya yi kaɗan ya ce, Abu, shin kin mance wannan kalmar ce sanadiyar rasa 'yarmu? Ko kin mance shine silar kora ta aiki? Mama, shin kin mance kalmar ce ya mai da ɗanki gurgu? Ko kin mance kalmar ce ta kashe maki jika? Abu, wannan kalmar ta aikatau shi ya kashe maki 'yafa. Ashe in maye ya ci ya manta, uwa ba za ta manta ba? Karin magana ce kawai na Bahaushe, ashe ba gaskiya ba ne kenan. Maganar yake yi da alamar akwai abin da ke cin shi a zuciya in ka kalle shi. Dukansu suka yi shiru cike da tausayin kansu. Kowa ya faɗa saƙar zuci mai wuyar warwarewa. Mufida, Yasira da Miftahu kam suna cikin duhu da maganganun iyayensu wanda suka gaza gane inda suka dosa. Sai dai ba halin tambaya domin fuskokin iyayen nasu kaɗai da suka kalla sun fahimci suna cikin ɗimuwa. Washe gari Mufida tun safe ta fice, tana shiga gidajen masu kuɗi da ke layinsu don neman aikatau. Sai dai kash, har misalin 10 safe bata sami aikin ba. Daga inda za a ce ta yi ƙanƙanta sai inda suke cewa suna da ma'aikata. Kai wani gidan ma cewa suka yi za ta yi ƙazanta. Duk da haka bata sare ba balle ta yi fushi. Ta tsallaka bayan layinsu ta yi futu-futu da ita saboda wahalar tafiya ga yunwa. Cikin ikon Allah, a gida na biyar matar gidan mai suna Hajiya Aina ta kalle ta ta ce, "Ki je ki dawo da yamma lokacin yara sun dawo. In kin masu sai a ɗauke ki, in kuma baki yi masu ba to ni ban yi maki alƙawarin ba. Sannan ina da ƙa'idoji da kuma tsari, in za ki iya bi to." Cike da farin ciki Mufida ta yi godiya sannan ta ce, "Na gode Hajiya, da yardan Allah ba abin da zan kasa." Ta fito ta nufi gida tana jin nishaɗi a zuciyarta, kamar ta ma fara aikin don tsabar farin cikin da take ji. Da faɗuwar gaba Mufida ta shiga gidan, saboda bata sanya mahaifinta zai karɓi maganar ba. Ta kutsa kai ta shiga gidan ba wani karsashi, kai tsaye ɗakin Inna ta shiga. Baba na kan kekensa na guragu, da alama fita zai yi. Mufida ta rakuɓe a gefe ta gaida iyayenta, kana ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Baba, ka gafarce ni idan har abin da zan faɗa zai ɓata maka rai. Ban yi da niyya ba, na yi hakan ne don ku da ƙannena. Dama ta shiga inda-inda. Dama na je neman gidan da zan aiki ne, kuma an ce in koma anjima, ina sa ran fa mun dace." Ta faɗa a dabirce. Malam Ma'azu ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya ba, kana ya ce, "Amma ba na ce ba na son jin wannan maganar ba. Shin kin san ko yadda zuciyata ke baƙi faɗin kalmar kawai, balle kuma a karo na biyu in ƙara maimaita kuskuren da na yi a baya? Ai ko Musulunci ya haramta haka, dan bai yarda mumini ya zauna a cije shi a rami ɗaya sau biyu ba. Wallahi duk da na tsani talla, dan a nan ake samun 'yan tasha, gwara ki yi talla da aikatau, domin ba zan ƙara taka ƙasa da rana ba gatse-gatse. Ka yi haƙuri baba, da na zama mai ɓata ranka. Amma don Allah baba ka taimaka ka sanar da ni me yasa ka tsani aikatau? Me yasa in an ambaci kalmar ranka ke ɓaci? Sannan me yasa baka son in fita don in tallafi halin da muke ciki? Sannan kake ganin gwara ka yi dako da ka bar ni in je nema?" Inna kam zuru ta yi tana sauraron su. Can da ta ga shirin Malam Ma'azu ya yi yawa ta kalli Mufida ta ce, "Mufida, za ki fama ma mahaifinki dafin zuciyarsa ne na shekaru masu dama da suka shuɗe? Ba zan ce maki mun manta ba kai tsaye, don ba abin da za a iya manta shi ba ne. Amma ki yi haƙuri ki bar maganar kawai, domin tada maganar tamkar wani baƙon al'amari ne zai zama a gare mu." Malam Ma'azu ya yi gyaran murya, ya ce, "Mufida, a yau zan gaya maki dalilin da ya sa na tsani aikatau, duk da ban so haka ba.
Amma sai dai zuciyata na tunanin wannan karan shin talauci ko wauta. Ya yi shiru yana girgiza kai cikin jimami, wanda alamu sun nuna zuciyar shi ƙuna take, wanda ita kanta 'yar mutan Zazzau ta ƙagu da ta ji wai menene sanadin, kuma menene silar da ya sa iyalan Malam Ma'azu suka tsani wannan kalma. Mufida ta ce, "Baba, wallahi na haƙura, na yarda zan dinga ko da tallar gishiri ne, 'yan naira biyar biyar. Farin cikin ku shine nawa. Na so a ce ne ni ko ban yi karatu ba, Yasira da Miftahu a ce sun yi, sai dai da alama hakan ba zai samu ba. Na haƙura da son ji, don kowa da irin tasa ƙaddarar." Ta saki wani kuka mai ban tausayi. Malam Ma'azu ya turo kekensa ya ƙaraso inda Mufida ke duƙe tana rafsa kuka. Ya dafa kanta ya ce, "Yi shiru ‘'yata, haƙiƙa ina alfahari da ke, ban kuma yi fushi da ke ba, sannan ki saurara da kyau, don ki fahimci labarin da nake ɗauke da shi mai cike da ƙunci da takaici, amma wanda bai da fahimta zai ɗauke shi a sakaci." Ya fara bata labari. To masu saurare, bari mu kwana a nan sai a dakaci shiri na gaba. Amma kafin nan, a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri, taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Bilkis Dauda Safa nake maku fatan alkhairi.